Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu ta Bukar Boma TV. Idan farkon shigowanka ne, ka samu ka danna mana subscribe kuma ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗora bidiyo za mu sanar da yanda mutum ba zai san ka kalli statut sa ba. Wancan bidiyon da muka yi, mutane sun ce akwai wanda suka ce su ba su ma gane yanda aka yi ba, kuma an rufe an buɗe. Yanzu a wannan bidiyon namu za mu nuna muku yanda ake duba statut mutum ta yanda mutum ba zai gane cewa ka kalli statut nasa ba. Yanzu bari mu shiga cikin bidiyon namu mu nuna muku yanda ake yi.
Kamar yadda muka yi muku bayani, za mu nuna muku yanda za ka kalli statut mutum, mutum kuma ba zai gane cewa ka kalli statut sa ba, ba nuna mishi ka kalli statut shi. Da farko abin da za ka yi yanzu, idan ka shiga WhatsApp ɗinka kamar haka, in ya buɗe, za a nuna maka nan, in ka gani nan, nan ga akwai layuyyuka guda uku a nan. Wannan layuka guda uku da muka nuna, sai ka shiga nan. Da ka shiga nan, za a nuna maka GB setting, a Anglais ne kenan ake, da yake GB baya yiwuwa ya koma gaba ɗaya Faransa abubuwan nashi. Za a nuna maka GB setting kenan, sai ka shiga nan, layi na farko kenan. Idan ka gani, in ka shiga kamar haka, za a nuna maka haka nan. Da farko abin da za ka yi, in ka shigo nan, za ka shiga nan layi na farko ne hallau. Nan za ka shiga. Idan ka shiga haka kamar haka, idan ka shiga kamar haka, sai ka ja ka zo nan ƙasa. Da yake mu namu a buɗe yake kenan, kamar haka za ka iske shi. Haka za ka iske layin naka kenan. In ka zo abin da za ka yi nan wajen, in ka zo abin da za ka yi a nan wannan wajen nan ga nan ne za ka buɗe. Kamar yanzu haka, da ka shigo a rufe za ka gan shi kenan, sai ka buɗe shi kamar haka. In ka buɗe shi, ta nan ne zai baka daman cewa za ka dinga kallon statut mutum, amma mutum ba za a nuna mishi cewa ka kalli statut sa ba. Yawwa,